المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 16 ga watan Rajab, shekara 1440 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke 23 ga watan Maris, shekara 2019, shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su, kamar yadda magabatanmu suka fassara, shine zaman lafiya ga musulmi. Kuma Allah mai rahma mai jinkai, kamar yadda ya umarni ya ce: falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za su samu daga kowane ɓangare a samu wata tawaga wadda za ta je ta yi ilimi na fikihu, ta fahimci addini nan, da ta dawo ta yi wa mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar mana da malamai, cikin su al-Imam Malik ibn Anas. Wannan bawan Allah, Allah ya azurta shi da wa'yansu falaloli, yana da wuya ka ga wani malami wanda ya haɗa su. Az-Zahabi yake cewa: ittafaqa li Malik manaqibu ma alimtu hali ghairihi. Wato Malik ya samu wayansu wato darajoji wanda yake ban san wani malami wanda ya haɗa su ba. Cikin baiwar da Allah ya bishi, ya bayyana a garin Madina, garin da Annabi ya ce: almadinatu kalkirtan fi habathaha wa yansaqaibaha. Garin Madina fa kamar su zuga zuge yake, yanda yake koran munafukai ya ƙawata kuma na cikin shi. To wannan bawan Allah, wannan garin aka haife shi, a garin na ya girma, nan masallacin manzo Allah ita ce makarantar shi, ya karatu wurin tabi'ai, kuma ya koyar a ciki, kuma ya mutu a garin nan lafiya. Ba wani abu da aka ce ga shi na asha da ya shafi wannan mutumin, wanda ya nuna Allah ya ƙara ƙawata al'amarin shi. Kuma ya bayyana a zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake wannan zamanin, ya ce: khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri sunan da suka yi karni ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana cikin tabi'i tabi'in, domin ya rawaito daga tabi'i, tabi'i ya rawaito daga sahabi, sahabi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ko ta bushara da aka yi musamman ta wani malami da zai bayyana a garin Madina, za a neman fatawa, ana tafiya neman fatawa, ba za a samu malami mai ilimin shi ba. Wanda ya bayyana ko ya an samu ittifaƙin malamai cewa wannan malamin nan da aka ambata a wannan hadisi shine Malik ibn Anas. Kuma wannan ilimin da ke gabanmu, al-Muwatta, shine ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara kan shi, ilimin mutanen Madina. Muna fata Allah ya buɗe zukatanmu mu fahimci abin da yake cikin littafin nan, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. To har yanzu dai muna littafin Hajj, manasik, babin jami' babu jami' ma ja'a fil umrati ko. To muna hadisi na 766. Wa haddathani an Malik an Sumai maula Abi Bakar bin Abdurrahman. Wannan Abubakar bin Abdurrahman yana cikin fuqaha as-sab'a na Madina. Annahu sami'a Aba Bakrin ibn Abdurrahman yaqul. Shi Sumai, wanda yake bawa ne ga wannan babban malami, ya ce ya ji wannan malamin yana cewa. To wannan malamin tabi'i ne, kuma gashi zai kawo mana hadith daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka masu hadisi za su kira wannan hadisi mursal, wato bai faɗi sahabin da ya gaya mishi ba. Ko da yake akwai wasu ruwayoyi da suke cewa wannan matar da ya yi magana kanta, an ce ya ganta ya magana da ita. Ja'at imra'atun, ja'at imra'atun, wata mace ta zo, ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzo Allah. Fa qalat, sai ta ce ma Annabi: inni qad kuntu tajahhaz, lalle fa ni na shirya, lil hajji, domin in je hajji. Fa da li, sai kuma wani abu ya gitta mu, wani abu ya hana ni. Tara da li, wato wani abu ya gitta mun ya hana ni. Na yi niyya in je hajji, na shirya, tajahhast, wato ga raƙumi, ga zad wa guzuri, ga komai abin da ake buƙata, na yi niyyan zuwa hajji, sai wani abu ya gitta mu, wato na kasa. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: i'tamiri, to je ki umra fi Ramadana, fa inna umratan fihi ka hijja. Ki.
Je ki umra a Ramadan, domin inna umrata, lalle wata umra, wata umra fihi a cikin shi, ka hijjatin, kaman wani haji ne. Wannan hadith Malik ya rubuta shi mursal daga wannan babban malami min fuqaha Madina, akan ya nuna cewa ana iya yin umra a kowane watanni. Amma kuma ga wani hadisi wanda ya nuna wata falala da Ramadan ke da shi a yin umra. Nan da ya ce ja'at imra'atun, akwai riwayoyi da yawa, Abu Dawud, An-Nasa'i, Tirmidhi da sauransu suna ruwaito wannan hadisin. Wannan mace an ce Ummu Ma'qal, ita ce aka fi rinja da ita ce. Akwai Ummu Haitham, Ummu sauran matan da aka ruwaito zai su ne. Al-Asadiyya aka ce ita ce wannan mata. Ta zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce lalle na shirya in je haji, wannan alhaj ɗin nan, hajjin da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kafin Annabi ya je hajjatul wada sai da aka yi kuwa cikin mutane, ku zo Annabi zai je hajji, kowa ya zo, kowa na gogoriyo ya je hajji da Annabi. Saboda haka da ya dawo cikin ruwayoyin wayannan hadisan sai ya ga wannan mata, ya ce mata me ya hana ki zuwa haji tare da mu? Sai ta ce wallahi gashi abin da ya same ni. Wani riwaya ciwo ya same ni, hisba. Wani riwaya raƙumin mu guda biyu, mijina da ɗana sun haushi sun tafi, kuma muna buƙatan wannan domin shayar da ruwa ga itace. Uzuri dai da yawa da yawa. Wasu sun ci Ummu Hani ce, kamar da ke cikin Ibn Kathir, wa atimmul hajj wal umrata lillahi, ya kawo wannan hadisan nan. Me ya hana ki zuwa wannan hajjin da aka yi? Wannan hajji, alhajj, hajjin da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa na burin mutum ya yi hajji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda bai samu ba abun ya dame su. To da ta nuna uzurinta sai Annabi ya ce i'tamiri, je ki umra fi Ramadana, a Ramadan, fa inna umratan, domin fa wata umra fihi a cikin wannan Ramadan ka hijjatin, kamar hajji take. Wannan hadisi ya ɗauki da yawa malamai yanzu suna fifita yin umra a cikin watan Ramadan domin falalar da suka gani a cikin wannan, har ya kai ga ya kamata a yi ma mutane bayani. Ibn Kathir ya yi bayani cikin tafsirin shi, sannan malamai sun yi bayani. Wannan hadith a cikin wasu ruwaya matan nan ta ce la adri a huwa khasun li aw ammatan linnas, ban sani ba shin ni kaɗai ne wannan abun ko dukan mutane. Na ɗaya dai abun da aka yi ittifaki, wanda bai samu hajji ba, don min ta ce na shirya hajji amma wani abu ya hana ni hajji. Wanda bai samu hajji ba a zahirin hadisin nan, in ya je ya umura ya huta da mai? Ya huta da haji ko? A'a, malamai ba su yadda ba. Wannan hadisin ba za a iya aiki da shi ba a ce kai umra ka huta da haji. Bai ɗauki haji.
Ya zan samu hajji yanzu, ai umra, kamar wani ya ce zo ka je umra, sai na tafi. Ashe ban sauke aikin hajji ba kenan.
A'a, baka sauke ba. Baka sauke ba. Umra ba ta sauke aikin haji, domin za mu zo nan Malik zai faɗa. Umra sunna ce wurin shi, wurin Malik. Ahmad bin Hanbal ne kaɗai ke mai da ita farilla. Umra sunna ce, ba ta ɗauke aikin haji. Amma nan tawilin shi ne, tunda baki samu kuka yi hajji da ni ba, je ki yi umra a Ramadan, domin wata umra ce, wata umra ce in kin yi ta za ku samu ladan yin hajji da ni. Ayi sallallahu alaihi wasallam za su samu ladan hajjin nan, amma kuma bai ɗauke musu hajji ba, sai sun yi haji, domin abin da ya dame su rashin samun yi da shi. To ala kulli hal, ita umra tana da lada. Al'umratu mun karanta a wancan hadisin wancan satin, al'umratu ila al'umrati kafaratun lima bainahuma wal hajj al mabrur laysa lahu jazaa illa Aljanna. Umra zuwa wata umra takan kankare zunubi. Su wa'annan ayyuka mukaffiratu dhunub ne, masu kankare zunubi. Hajji da umra ibada ce badaniya ta jiki wa maliya da dukiya. Dukiya ce da jiki suka haɗu suke ibada. Kun gan kana sallah ibada ce badaniya, ko fakiri yana yi daidai da mai kuɗi, ba bambanci ko ta jiki ce. Zakka fa ibada ce maliya, sai mai kuɗi yake yi, bakar bukatan jiki zai kana air condition kuma kana sadaka. Amma hajji ya haɗa biyu, da kuɗi da wannan, shi yasa ke kankare ma mutum zunubi. Shi hajji yana kankare zunubin dukkan rayuwarka, ita kuma umra daga shekara zuwa shekara tana kankare wannan zunubi. Wayannan mukaffirat, masu kankare zunubi. Shi ma malamai sun ce dole kuma shari'a ta zo ta ce wani irin zunubi, domin kaka je kashe mutum kuma ka je umra ka ce ka a'a, shi ma akwai zunuban da take kankarewa. Abu da yake ƙoƙarin tsayawa a nan, domin fiqihu liyatafaqahu me fi din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Akwai abu da ake kira maratibul istidlal, martaba na taba, martaba na taura, martabobin nuna hujja. Kuma Allah na kallon mu, domin ya ce ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum. In za ka bi Qur'ani da sunna, ka bi wanda ya fi kyawu, kakka bi mutashabih ka bar muhkam, kakka bi mutawatir ka bi ahad. Wato kullum in akwai karo tsakanin wayannan, ka ɗauki wanda ya fi kyau, wanda ya fi inganci. Kada a ajiye zinari da azurfa ka ce wai kai azurfa kake so. A'a, ɗauki zinari. Azurfa da ƙarfe, wani za ka ɗauka? Ƙarfe. To ƙarfe da katako fa? Ƙarfe. Azurfa da ƙarfe, wani za ka ɗauka? Azurfa. Yawa, wanda ya fi tsada. To haka Allah ya ce mu yi addinin shi, ba wai ya ƙyale mu ba ne, kuma sai da ce mu yi haka. Kullum ka duba hujjojin da suka fi ƙarfi ka riƙe. To kamar yadda na ce, umra mukaffirat ne. In kai, Allah ya wanke maka zunubanka. To amma kuma ɗan adam ba mukaffirat kawai yake so ba, yana so muthaqilatul mizan, abinda zai ƙara mai nauyi akan mizani. Yana son haka, domin shi wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ko mizani za a sama mutane, wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Nauyin mizani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadith ya ce ba abu da yafi nauyi akan mizani kaman husnul khuluq, halaye masu kyau. Duk inda ka wuce, duk inda aka ambaci malam wane, kowa zai ce kai, mutumin kirki. Kun ga wannan mizani shi na da nauyi. Amma kusa abu ne mai wuya ko ba abu ne mai sauƙi ba, domin sabr ala adhan nas, hankuri a cutar mutane abu ne mai wahala, domin mutane za su cutar da kai, amma kai me? Kai hankuri. A darka kina ka sake zama. Kun gane? So muthaqilat. To bayan haka kuma as-sadaqa. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Habba, naira 1 za ka ajiye za ta zama 700 naira. 700 naira ka ɗauki ɗaya, haka dukiya take yawaita. Saboda haka ciyarwa fi sabilillahi wa sadaqatu jariya da wayannan abubuwa suna ƙara wa sikelinka nauyi. Saboda haka abin da ya fi kyau mutum ya yi shine ya kashe mafi yawan kuɗin shi a infaq. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawan rayuwar shi a jihadi yayi ta. Sannan kuma hin ba da hin, lokaci bayan lokaci sai ka je kuma ka yi umra ko haji, Su kankare maka zunubai. Kaga kana ƙara nauyin sikeli kuma kana cire nauyin zunubai. Ba ya zama kullum kai nauyin zunubai kake ragewa ba, amma baka ƙara mai nauyi. To yawancin masu kuɗin abin da suke kenan a yanzu. Babu hikima, babu fikihu a ciki. Domin abin da Allah ya fi kwaɗaitarwa shine a je a ciyar. Falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Yatim maqrab, wanda yake na kusa da kai. So yawa mutum na da kuɗi amma dangin shi suna cikin wahala. Ga Allah ya buɗe mishi ƙofa aljanna da dangi, ya yi sadaka kuma silatun rahim. Mutum yana da kuɗi a anguwa, layin ma titin ba kyau. Shi fa bai san cewa inda zai zo a saka kwalta a gyara wurin nan, duk wanda ya wuce na da lada, domin sadakatun menene? Jariya. Titi fa kai kwalta, amma kana da lada duk wanda ya wuce. Wani ya wuce ya je makaranta, wani ya wuce ya je asibiti, wani ya wuce, lada kake samu. Kai rijiya inda ba ruwa, mutane asibiti ba lafiya. Duk wannan ayyuka ne na ƙara wa sikelin ka nauyi, domin koda da rabin dabino ka bayar, in dai infaq ne, Allah bai rena shi, zai iya zama sababin tsirar karanta tashin kiyama. Saboda haka abin da ake cewa, ku bar gani irin wayannan ahadith, hadis mursal, hadith mashkuk, mashkuk fihi inda ahlihi, min ahlihi. Hatta ita matan ma da annabi ya gaya mata bata sani ba ko ita ce kadai ko kowa da kowa, ko kuma kowane lokaci ne, ko wancan lokacin kawai. Kaga akwai shakka ba? To amma ka ɗauko miliyan ka yi infaki, akwai shakka? Babu shakka, bi nassil kitab wa sunna wa ijma'in ne. To kaga ka bi ahsana ma unzila ilayka a can akan wancan mashkuk. Kun fahimta? To inda muna yin haka sai ya zama ba laifi mutum ya yi iyaka mu da zai yi fatara ba da fatara, yanka zuwa yana umrar shi da haji, ba laifi, yana da kyau. Amma me, ka bar mutane cikin kwatami, ka bar mutane cikin yunwa, ka bar mutane cikin abubuwan nan, kuma mu ga an ɗunguma. Domin ni mun gansu, ina can na gani. Akwai shekarar da za ka ga an ce maka duka yawancin ministoci musulmai, duka ministocin musulmai Najeriya suna Darut Tauhid ko ina ne ko Hilton, ga gwamnoni, sannan manya-manyan masu kuɗi a Ramadan. To ku kun bar shi kuma Ubangiji fa, duk inda ka waiwaya, duk inda ka waiwaya za ka ga fuskar Allah a wurin. Wato akwai aikin Allah za ka yi, ba lallai sai can ba. Sannan kuma wurin nan wurin kankare zunubi ne, ba wurin kuma neman duniya ba, domin ya zama kuma wani dandali na tsegumi, na haɗuwa a ga yadda za a yi abubuwa na duniya. Shi yasa a cikin ayoyin hajji ake cewa wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wanda ya je umra ko hajji ba neman kankare zunubi yake yi ba, a'a, rabbana atina fid dunya, duniya yake so, to Allah bai bashi wani rabo a lahira. Amma wanda ya ce Allah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, suke da rabo. Saboda haka a kusantan Makka da Madina dan duniya, a kusance su dan kankare zunubi, sannan kuma a kashe kuɗi na neman nauyin sikeli ranar tashin kiyama. Duk abin da ka yi na infaki ba za ka yi hasarar shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minal salihin. Da Allah zai baka fursa, rangwame bayan an fisgarai, Da Allah zai fisgaran mutum ya ce kuma zan baka rangwame, wannan rai daga abin da ta gani abu ɗaya take so Allah ya mata jinkiri ta yi shi, as-saddaqa wa akun min salihin. Ba a'tamiru ba, aw ahujju aw akaza aw ujahid, a as-saddaqa. To gashi yanzu Allah ya baka rai ɗin nan, kuma wani kuma Allah ya baka kuɗi. Ga wani can Allah ya gaya muna da zai so a bashi ɗan jinkiri kaɗan ya yi sadaka, domin sadaka ce kaɗai kana cikin air condition za ka yi aiki wanda zai mai da kai salihi nan take, kuma ya baka nauyin mizani. Sadaka ce kawai, ba ma sallah ba, ba ma jihadi ba, ba ma sauran ba, a cikin ɗan lokaci kaɗan sadaka. To ya muke barin sadaka? Ya muke barinta? Allah ya taimake mu, Allah ya shirya da mu. Saboda haka a karanta irin wannan hadisan a saka su matsayin da ba sa nan. To hadisi na 760. Eh.
Bayan ita akwai wata irin wanda wannan abu ya faru aka ce ta je ta yi?
A ita kis.
Sannan in ba haka ba, muna iya ɗaukan shi ya zama khususiya, ya zama kariya daga abin da zai zo baya.
Kariya daga abubuwan da zai zama kamar ya?
Irin masu ɗaukan shi.
A'a, ai wannan bayani ake ma mutane a fiƙihance. In kai umra a kowane wata ta yi, tana kankare zunubi. In kai umra a kowane wata ta yi, tana kankare maka zunubi. Al'umar shine hadisin farko, al'umra ila al'umrati kafaratu lima bainahuma. Wannan hadisin shi kuma da ya zo, na gaya muku khalfiyar shi ne, akwai maganganu game da shi. Maganganun ɗaya, wace mata ce ma ba a tabbatar da wace mata ba ce, sai dai riwayoyi. Na biyu, matan ma tana shakkan shin ita kaɗai ce ko mutane ne da yawa. Sannan lafazin hadisin kan shi bai nuna umumi ba. Mene? Inna umratan, inna umratan, ba wai innal umra ba, inna al'umra. Inda ce al'umra, to umra kowace. Shi ne ake cewa allamul ahad. Domin lam, akwai lamul istighraq umumi, akwai lamul ahad, akwai kuma lamut ta'arif. Domin kana magana da mutum, ja'a waladun, wannan na kira ne ko an san yaron? Kamar yana magana da kine ke ja'a waladun, wani yaro ya zo. Wa qala walad, sai yaron ya ce, an san yaron? Eh mana. Ha, yaron nan da ya zo shi ne kuma yanzu ya me ya ce? Domin yana da bambanci ce ja'a waladun, wani yaro ya zo, na kira ko? Ƙala waladun, a'a, shi ma wani yaro ya zo, wani yaro ya ce, wannan yaron ne? Ba shi ba ne. Ita na kira kullum ba shi ba ne. Shi yasa da aka zo inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da aka rawaito, lan yagliba usrun yusraini, inna ma'a al usr yusran. Ko al usr shine lalle wahala tana da wani sauƙi. Sai aka ƙara maimaitawa inna ma'al usr, lalle wannan wahalar ɗin nan ta farkon nan tana da wani sauƙi. Sauƙi nawa kenan? Sauƙi biyu, na kira da mu'arafa. To wannan lafazin la yadullu ala al-umum. Me bai nuna umumi? Domin ya zo na kiratan. Umratan, wata umra ce, sai ka sa wata, ba ai umra ba, wata umra ce fi Ramadan, a cikin Ramadan, ka hijjatin, kaman wani haji, ba kaman haji ba. Kun fahimci abin? Saboda ka lafazin ma la yadullu ala al-umum. Abin da ake nuna muku nan, shi sa na kawo muku maganar maratibul istidlal. Yanzu mutum mai kuɗi a Afirka, a Najeriya, yana da zaɓi. Zaɓi shine ya yi infaq fi sabilillahi, na ciyarwa, na gina makarantu, asibiti, hanyoyi, rijiyoyi, borehole, taimakawa fakirai da masakin, Yana da wannan zaɓi ya ta yin su. Kuma yana da zaɓi kowane Ramadan ya tashi ya je umra, ya sauka hotel, ya kashe 5, 10, 12 million da shi da iyalin shi. Yana da wannan zaɓi. To ka faƙih za ka ce mishi a ƙasar nan Najeriya da kuke, irin talaucin nan da ake da wahala da ake yi, abin da ya fi maka lada wurin Allah shine maimakon kashe wannan kuɗi a umran nan, kowace shekara kana zuwa, ba laifi ka je shekara ɗaya, bayan shekara biyu uku ka je, ba komai, amma yawancin kuɗinka ka kashe shi a wuraren nan. Kun fahimci abu? Don me? Domin dalilin wannan dalili ne ya zo akwai shakka cikin shi, wannan dalili ne ya zo muhkam, babu shakka. Yanzu masu yi investment, stock market, abun nan, ga kamfani wanda ke ba a shakka jarin kamfanin sai karuwa yake. Ka zo kana so ka sayi jari a cikin kamfaninnuka, ga jari a kamfani wanda yake ba shakka in an sa kuɗinka yana karuwa, ga wani kuma kamfani ana shakka. In dai kuɗi kake so, ina za ka saka? Inda ba shakka shine ai. To nan inda babu shakka shine infaqi fi sabilillah, inda akwai shakka shine umra fi Ramadan. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa su gane su yi infaƙin. Hadisi na 70 da nawa? 767. Wa haddathani an Malik an Nafi an Abdullah bin Umar, an ɗauko daga Abdullah bin Umar, anna Umar bin Khattab qal, Umar bin Khattab yake cewa ifsilu baina hajjikum wa umratikum, ku rabe tsakanin hajjinku da umrarku, ku rabe. Fa inna dhalika atammu lil hajji ahadikum wa atammu li umratihi. Wannan yafi zama cika cika ga hajjin ɗayanku, wato ka tashi takanas daga garinku da niyya, ka ɗauki ihrami daga miƙati da niyyar hajji kawai, ka je ka dawo, hajjinka ya cika cika tam. Haka kuma kai wa umra irin wannan tafiya, umrarka ta cika cika tam. Shine Umar ke cewa, wato atammu li umratihi an ya'tamira fi ghairi ashhuril hajji, amma umrar shi yayi ta watannin da ba na haji ba, domin yayi ta watannin haji akwai matsalan tamattu'i, sannan tamattu'i kuma shi gashi hajjin ya samu matsala, kuma umra ta dan samu matsala, har sai an ce sai kai hadiya, ka yanka ragon hadiya. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara, fa sababiyya. Ashe hada sun nan da kai ta jawo hadaya, to ashe ibadar da zaka yi babu maganan laifi, ta fi cika. Abinda Umar ke kwaɗayi radiyallahu anhu, shi sa har ya kusa yana so ya hana sahabbai, abinda kuma gashi Qur'ani ya zo ya tabbatar don falalar, shi yasa yake so ya hana su tamattu'i, da shi da Uthman bin Affan shi ma ya so ya hana wani. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. To hadisi na 768. Wa haddathani an Malik, wato Malik ya gaya wa Yahya cewa annahu balaghahu, ya iso mishi an Uthman bin Affan kana idha i'tamara rubbama lam yahtut an rahilatihi hatta yarji'a. Wato ya iso ma Malik cewa Uthman bin Affan ya kasance in ya je umra daga Madina ya je Makka umra, rubbama, wato so da yawa in ya irin wannan, rubbama na litakthir, lam yahtut an rahilatihi. Wato wannan ibara ce, hatta an rahilatihi, mutum ya kwashe kayan shi daga kan raƙumi, a sauke raƙumi, a kwanci kaya a ajiye, ba kai so ba kenan. To wai rubbama so da yawa bai kwance kayan shi kan raƙumi, suna nan, wato yana nan a shirye ya ƙara umra, ya zo ya sake hawa raƙumi, ya juya ya koma mai Madina, bai son zama Makka. Kuma dama akwai wasiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk muhajir wanda ya hijira kada ya wuce kwana 3 bayan haji a Makka. To wannan ya nuna Umar Uthman bin Affan bai son tsayawa Makka bayan ya yi umrar shi, kawai sai ya juyo yarja ya koma Madina. Qala Malik: al-umratu sunnah, umra sunna ce, wala na'lamu ahadan min al-muslimina arkhasa fi tarkiha, sunna ce mu'akkada. Ban ga wani ɗaya daga cikin malamai ko wani ahadan minal muslimin, ɗaya daga cikin musulmai ya ba da rangwame fi tarkiha cewa kada ya umra ba.
Kawai ka je ka haji kawai, a'a, sunna ce mu'akkada ko sunnatun wajiba. Qala Malik: wala ara li ahadin an ya'tamira fi sanati miraran. Kuma ban gani ba, Malik yake cewa, li ahadin, ga wani mutum, ya'tamira, yayi umra a cikin shekara, ya miya ya me kuke ya ta maimaitawa, miraran. Ta biyu ma makaruhi, ba a son mutum dinga maimaita umra cikin shekara ɗaya. Wani kuma aikin shi kenan, a je umra Rabiul Awwal, a je umrar Rajab, a je umrar kaza, a je umrar Ramadan, a je kuma hajjin ma a je ta matu'i. Shi kuma yana ji masha Allah, yana kaddama me duk wani abin da yake yi a wurin babban malamin Madina. Kana makaruhi, kai kana can kana bani kai wani addini. Kun fahimci abin? Da rashin fikihu, da rashin fikihu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kusancin Madina, umra huɗu ya rayuwar shi, kuma kowace so ɗaya a cikin shekara. Sannan salaf ba su dinga yin haka ba, su dinga yawaita miyaran umra cikin shekara. Na ɗaya, sun shagaltu da jihadi. In ilimi ne, sun shagaltu da ilimi. In fatauci ne, sun shagaltu da me? Fataucinsu. Kuma mukaffirat ne kamar da aka ce. Wayan abubuwan da nake faɗa ba ana cewa ba su da fa'ida ba ne fa, kada kuma wani ya murɗa wannan magana. Na sha gaya muku magana kamar zinari ne da azurfa. Ba a ce azurfa ba ta da kyau ba, tana da kyau, tana da kima, amma ta kai zinari? To shi ne kawai. Allah shirya da mu. To, qala Malik fil mu'tamiri yaqa'u bi ahlihi. Mutum ne yake umra sai ya auka wa iyalin shi. Shi ya ce inna alaihi fi dhalika alhadi, yana da hadiya da zai yanka. Yana umra, kafin ya fita daga umra ya auka wa iyalin shi, ai umra shi ta lalace. Domin ba abin da ke lalata haji da umra kamar muwaqa'a. Wa umratan ukhra yabtadi'uha ba'da itmamihi allati afsadaha. Zai yanka rago, sannan kuma zai sake yin wata umra ta daban banda wannan ɗin nan da yake cikinta da ya bata, kuma ita din ma sai ya cika ta. Gashi dai yana dawafi, yana sa'ayi, ya san bata da kyau, amma sai ya cika ta. Domin Allah ya ce wa atimmu alhajj wal umrata lil atimmu, shi ma wajibi ne, da ka fara ta zama dole, ko ta lalace sai ka cika ta, sai dai in an tsare mutum, ita ma zai zo kanta ko. To, wa yuhrimu min haythu ahrama bi umratihi allati afsadaha, kuma ya koma ya ɗauko umra daga miƙatin inda ya ɗauko can umra. Matsalan in ya ɗauko ta ne daga Juhfa ko daga Jidda a cikin Makka, kuma je lalata wannan ta biyun nan, sai ya koma miƙatin shi, Juhfa ko Jidda ko Zulhulaifa. Ba zai ce a tunda ina Maka barin je Tan'im. Illa an yakuna ahrama min makanin ab'ada min miqatihi, sai dai ya yi wani wuri ne miƙatin da yake na can nesa daga miƙatin shi. Mutum ne masalan Jidda ne miƙatin shi, amma sai ɗauko umurar shi daga Kano, ba za a ce dawo Kano ba, ya zo ya tsaya Jiddan ya yi. Falaisa alaihi an yuhrima illa min miqatihi, sai ɗauka daga miƙatin shi ya wannan umra ta biyu wadda ake son ya gyara wannan ta farko da ya lalata da jima'i. Qala Malik: wa man dakhala Makkata bi umratin fatafa bil baiti wa sa'a bayna as-Safa wal Marwa. Wanda ya shiga Makka da umra, yayi dawafi, wato za yayi dawafin gida, sannan kuma yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wa huwa junubun, alhali yana cikin janaba, aw ala ghairi wudu'in, koko baya cikin alwala, thumma waqa'a bi ahlihi, sannan duk da haka kuma ya je auka wa iyalin shi, thumma zakara, sai tuna, qala yaghtasilu aw yatawadda'u. In alwala ne, in rashin alwala ne alwala, in junub ne, janaba ce, ya wanka.
Thumma ya'udu, sai ya dawo, fa yatufu bil baiti wa bayna Safa wal Marwa, ya tawafi da Ka'aba, sannan kuma ya tsakanin Safa da Marwa, wa ya'tamiru umratan ukhra wa yuhdi, yayi wata umra ta daban domin wacce ta lalace da muwaqatul ahl. Wa yuhdi, sannan ya ba da hadiya. Wa 'ala al mar'ati idha asabaha zawjuha wa hiya muhrimatun mithlu dhalik. Wani ya tambaya ko ita ma mace haka, macin da mijin ko ya tilasta ta ne ya bata mata, ya bata mata a azumi ne da in ya tilasta mata, ita tana da qada'i amma ba ta da kafara in shi ya tilasta mata. Amma idza tawa'atu, ta yadda da shi, kafara yana kan su biyu. Qala Malik: fa amma al-umra.
Shi wani akwai bambanci da na farkon kenan, ba sai ya koma miƙati ba wannan.
Eh, wannan ai shi yayi komai, ba sai kuma miƙatin shi ba. Eh, haka dan ya zo da junub.
Wajen bayanin umaran nan mana wanda aka yi bayanin cewa za a mutum zai yi hadaya, shin umaran da aka haɗa shi da Makka ne kuma single umara wanda muke tafiya ta nan muka tafi Makka, muka tafi kamar Ramadan, in mutum ya je in tara da ainihin iyalinsa?
A'a, in mutum kamar kana nufi mai in mutum yana cikin umra kuma bai fita daga umra ba, yaushe ake fita daga umra? Shine lokacin da mutum ya kai gewayawa na bakwai kan Marwa, Safa da Marwa ba, in ka kai kan dutsen nan na bakwai, to ka ƙara umra. Me alamun ƙara umra? Yanke gashi. To kafin mutum ya kai ya ƙare umra a Marwa, sa'ayin shi na bakwai, sai wannan abubuwa, kaga ya lalata umra. To zai ci gaba har sai ya kai, sannan kuma zai zo da umran da ya lalata, zai zo da ita wata sabuwa bayan ya yanka rago na laifin da ɓata wacce. To qala Malik: fa amma al-umratu min at-Tan'im, yin umra daga Tan'im, shi ake kira Masjid Aisha yanzu, fa innahu man sha'a an yakhruja min al-haram thumma yuhrima fa inna dhalika mujzi'un anhu insha Allah. To lalle fa wanda yake so ya fita, yukhrij min al-haram, fita daga haramin, hurumin Makka garin, dan Tan'im yana cikin hil, yana cikin wurin da yake halal ne. Thumma yuhrimu, ya je ɗauko ihramin shi daga wajen harami, fa inna dhalika mujzi'un anhu insha Allah. To wannan lalle zai wadatar mishi insha Allah. Walakin al-fadlu an yuhilla min al-miqat alladhi waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da yafi alheri, tunda ya zo umra ne, ya je daga miƙatin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam waqata, ya daddora shi, ajiye su, aw ma huwa ab'adu min at-Tan'im, ko ya je miƙatin da yafi nisa daga Tan'im, shine yafi. In mutum afaqiyun ne, mutum ne ya je Makka da umra, sai kuma yana so ya ɗauko ta umra wadda zai gyara, to in ya je Tan'im yujzi'uhu, amma ya je ab'ad min Tan'im yafi, kuma ya koma miƙatin shi yafi mishi alheri daga inda ya je.
To amma kamar wanda yi ifradi ya gama, ina so ya umra, shi in ya zo Tan'im ya isa mishi?
Yawa, kamar shi ma irin wannan shi ma shiga mutum ya yi ifradi, ko da ke Abdullahi bin Umar ya ce na fi son in yi tamattu'i da in yi ifradi in zo yi umra, ya fi son haka. Amma dai in mutum yana yin haka shi ma ya yi. Mutum ne kamar yawanci irin fukara da ake taimakawa a ba su tikiti na haji. Kun san haji dai ba wajibi ne kan shi, amma ka taimaka mishi aka ba shi ya je haji. To wannan yana da kyau, tunda ya san bai san gaibu ba. Bayan ya ƙara hajjin shi ifradi, kuma gashi nan Malik ya cewa bai ga wani mutum da ya ce barin umra ya halatta ba. In ya ƙara ifradin shi, sai ya ɗauko umrar shi daga Tan'im, domin kaga ya dawo gida ya yi hajji, hajji cikakke, kuma ya samu umra. Saboda haka nan gaba bai samu umra ba ma, wanda ya je musamman takanas don umra, ya je ya samu ya umrar shi.
Mafi yawa ma alhazawa in suka je, waɗanda suka yi ifradi suka ƙare, in suka tashi za su yi umara, Malam, to me yasa ita rana an soke ta ne?
sai su je Tan'im yayi. A'a, ita kuma Ji'rana tana can hanyar Ta'if, hanyar Tan'im ya fi sauƙi.
Mutanen da ke Share Mansur, mutanen da ke ina ne, Kudai, ya fi sauƙi su je Tan'im. Tana nan har yanzu da wurin wanka da masallaci da komai. Mutanen Indonesia da suke can Ma'la da sauransu, su sun fi son zuwa can Ji'rana ne.
Wannan wajen abin nan ifradi ɗin nan. In mutum ya zo yin niyyarsa daga nan miƙati, zai yi niyyarsa tare da ainihin umara ne, hajji ko umara kenan?
Zai me?
Zai yi niyyarsa tare da umara ne ko kuma sai ya gama mutum abin da sannan ya yi umara?
A in yayi niyyar hajji da umra, mutamatti ko kirani kenan. Zai shiga da niyyar ifradi, hajji kawai ya zo yi.
Allah ya gata mana. Mu na 'yan Najeriya. In muka bar Najeriya muka tafi, galibi tamattu'i muke.
Eh, yawanci tamattu'i ake. Ka san me yasa? Domin za a iya shanya ku a Madina ko Makka ku yi sati 2, sati 3. To yaushe kake cikin ihrami? Ai za ka yi laifuffukan mahzuratul ihram da yawa.
In kana gurin hadaya ne sai waɗansu
Sai sun hawo ka, kuma ga matsawa. Amma da kamar ana ɗaukan alhazai a ce gobe 8 za a tafi Mina, gobe 8, yawanci alhazanmu yau 7 a ɗauke su, to sai ifradi ya fi. Don daga ya je gobe sai Mina.
To Allah ya gata mana. Wa'annan wanda ba wannan na wanda Najeriya suke guda biyu, guda ɗayan nan, wa'annan guda biyu galibi shi me yake kawo musu hadaya su yanzu?
Suwa?
Su wa'annan guda biyu.
Tamattu'i da Ai illan yin hadiya illa ce ta laifi.
Da kirani.
Domin ya kamata ka yi tafiya takanas don hajji kawai, sannan ka dawo gida ka ɗauko ta umra daban, guda nawa kenan? To sai aka baka rangwame ka haɗa biyun a tafiya ɗaya. Saboda haka wanda ya tamattu'i ya haɗa tafiya biyu, ya haɗa tafiya biyu a tafiya nawa? Ɗaya. Wanda ya kirani, ko da yake ba bambanci shi da ifradi fa, kirani babu bambanci da ifradi wurin aiki, niyya kawai ce.
wajen aikin
Amma duk da haka sai ya yanka rago, domin ya haɗa niyyar umra da niyyar hajji a tafiya ɗaya, maimakon ya raba su yadda Umar ke cewa ifsulu, ku raba tsakanin hajjinku da umra, kuma in za ku yi umra ku yi ta a wasu watanni ba watannin hajji ba, shine fi falala. To za ka baka rangwame, amma da rangwamen ka yanka rago, kuma ragon nan ma an baka rahma ka ci, ba na fidiya ba ne, ka ci kuma ka ba fakirai. Eh.
Ba cire kayan harami na sa kayan gida shine jin daɗi ba, shine kawo haɗa niyyar ne ya kawo.
Haɗa tafiyar shi ya kawo.
Ba cire kayan.
Ba cire ba, haɗa tafiyar. Aiwa ne.
Wurin aski ne, saisaye ake yi ne ko
Nawa ne?
Na umara an ta ƙara?
Eh, duka umra da haji abin da aka fi so mutum ya yanke gashin gaba ɗaya, ba sai ba sama sama, an fi so ya yanke kamar ɗaya ya ƙwaryen molo, ƙwaryen molo. Sai dai in yana da tamattu'i shine sai ya saisaye in ya yi umra, domin ya bar gashin da zai yanke in yi haji. Kamar da yaro in haife shi, kun ga da ake mai ko haka. To mu ji.
Da Allah ya ce da tadkhulu min masjidil haram insha Allah muhalliqina ru'usakum.
Wa muqassirin, eh.
Sai haɗa su waje ɗaya.
Haka, muhalliqin wa muqassirin, eh. To muhalliqin su ne annabi ce Allah musu albarka so uku kafin a yi ma masu saisaye, shine yafi. Kuma wannan ya nuna taqdimi a musulunci ko a Qur'ani yafi falala akan ta'khiri. Duk abin da aka kaddama shi ake fi so a yi. To, babu nikahil muhrim. In mutum na cikin ihrami, shin zai iya aure a aura mishi, koko zai iya aurarwa? Shine wannan babi. Hadisi na 769. حدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن عبد الرحمن عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا رافع مولاه ورجلا من الأنصار فزوجاه ميمونة بنت الحارث، ورسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة قبل أن يخرج.
Wannan hadith Sulaiman bin Yasar yana daga cikin tabi'ai. Sulaiman bin Yasar na cikin tabi'ai fuqaha as-sab'a. Wannan ya rawaito wannan hadisi shi ma mursalan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika maula Aba Rafi' da wani mutum min al-ansar, ya aika su, ya wakkala su, ku zama mun wakilai, ku je gidan Ansar, ku je gidan Maimuna bint Harith, ku karɓo mun ita aure. Wato nan ya nuna za ka iya wakkala wani, je ka auro mun mata. To wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, lokacin manzo yana Madina, qabla an yakhruja, daidai ya kusa ya fita ya je umra, umratul qada, kafin ya fita, wato yana bai shiga ihrami ba. Wannan shine Malikin rinjayar, domin akwai riwaya daga Abdullah bin Abbas wanda ke cewa a'a, ya auri Maimunan nan lokacin yana cikin ihrami, ita ma tana cikin ihrami. Wanda ke Abu Hanifa shi ya tafi a wancan hadisin Abdullahi bin Umar. Amma Malik da Shafi'i da Ahmad da saura fuqaha sab'a da sauransu duka sun tafi akan mai ihrami, wanda ke cikin ihrami bai aure, bai auratarwa. Bil Madinati, don mai Annabi ya kasance a Madina qabla an yakhruja, kafin ya fita, kafin shiga ihrami yana cikin halal. Saboda haka bai iya bai wannan hujja Malik suka tsaya kanta. To nan ga hadith sahih daga Abdullah bin Abbas cewa ya aure Maimuna yana cikin ihrami. Muslim ya rawaito shi, cewa ma bana biha a wani gari kusa da Makka, Sarif. Nan kuma an rawaito daga fuqaha na Madina cewa a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne tun a Madina, ya aika aka auren mishi da ita kafin ya shiga ihrami. Su biyun ba zai yi abadan su zama sun faru ba, ko da ya aure ta yana cikin halacci, ko da ya aure ta yana cikin mai ihrami, bai zama a yi biyu, bai zama biyu, bai zama biyu, ko fari ko baki. To nan sai ga hadisai guda biyu, dukkan sun ingantattu. Me makharaj na malamai? Wayansu mafi yawa tun daga tabi'ai sai su ce wahima Abdullahi bin Abbas, wahami ya same shi. Na tsaya nan ne domin mutanen da suka ɗauki wa kansu inganta hadisai su tsaya su gane wani abu. Duk yadda mutum yake adili, duk yadda ya shiga kamala, akwai minal afat na riwaya, wato cututtukan da ke samun riwaya, akwai abin da ake kira alwaham, wahami. Wahami kuma shine tajwiz al-marjuh, tajwiz al-marjuh. الظن شيني تجويز الراجح، والشك شيني استواء الطرفين. In an ce wane yana shakka, to yana shakkan yiwuwan abubuwa biyu daidai da daidai, shine shakka. Malam wane yana gida? Ka ina shakka, zai yi yana gida, zai yi baya gida. Yana me? Daidai ne. In an ce wane ne kafirin jayawa, ce kai a ina shakka, zai ce ina shakka, zai yi yana gida, zai yi baya gida. To da ya bar wannan malam wane ya ce, sai malam wane ya ce zan je gida, zan je gida, gaya mishi. Sai aka zo aka tambaye shi, malam wane yana gida? Sai ce ina zaton yana gida, ko? Domin akwai abin da me a akwai abin da yake yasa ya rinjayar da cewa yana gida, amma zai yi da ya ce zai je gidan da ya fasa ya koma kasuwa.
Ko ba haka ba? Zai iya koma kasuwa, amma wannan marjuh marjuh. To in an tambaye shi bayan ya gaya mai zan je gida, malam wane kana je na gida? Zai ya yana kasuwa. To wannan ya bi wahami, ya bi marjuhi. Kun fahimta? To aukuwar wahami a riwaya ta mutum adili da bai ƙarya ja'iz yana faruwa, ga shi ya faru a qadiyyat Maimuna da Abdullahi bin Abbas, waham ya shafe shi. Saboda haka wahami yana samun riwaya. Nisyan, mutum na iya mancewa. So da yawa mutum zai rawaito hadisi, sai zuwa ce kai kace, sai ce tuna mance kuma shi rawaito. Nisyan, ta'ammudul kadhib, duk da adili yake kuma Allah ne kaɗai zai iya tsarkakewa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan fal yatabawwa, domin ya san za a iya, dan yana magana da adilai ne cikin kunnan wanda ya mun ƙarya muta'ammidan da gangan, to ya jira me? Ya jira hukuncin shi a wutar jahannama. Domin ja'iz amma marjuh a sahabai da tabi'ai, har dai sahabbai. Shi yasa ahlu hadith suka ce kullu sahaba udul, adilai ne, ba ma tunanin su kirkiro ƙarya su yi wa Annabi, ba ma tunanin haka. Amma a cikin littafin usul fi suka ce illa sariqu rida'i Safwan. Akwai wani sahabi yana bacci cikin masallaci, sahabi ne aka sace mashi mai, aka sake mai mayafi. To ba sahabi ba ne sace mai? To sai dai Allah ya ce zai tsare wannan addini, duk wanda ya karya a cikin su sai Allah ya nuna ƙarya, domin Allah ya kaffala zai tsare wannan addini. To amma wayannan afat, wayannan cututtukan da ke samun riwaya suna nan har yau. Saboda haka kai yau ɗin nan don ka karanto hadisi ka ce ingantacce ne, sahahu fulan wa fulan wa fulan, to wa ya gaya maka wannan hadisin ba wahami ba ne? Wa gaya ma? Aw nisyan aw khata. Kun fahimci abu? Shi yasa su malaman suka ce da suka kai wani zamani suka ce kai ku bar ganganci, an riga an yi wannan aikin, wanda suka yi na gaba ya ishe mu guziri. In dai guziri kake so zuwa aljanna, abinda wayannan mutanen bai kai su ba, kai ba zai kai ka ba. To ka isa da ya ishe ka mana, ya ishe ka abinda suka ya ishe ka. Ka ku kwakwalo abubuwa, ka ku kan mu zama yan suratul baqara. Kun san bani Yahuda aka ce ma izbahu baqara, daga wurin izbahu baqara nan sai da suka wahala wurin binciken me wace irin bakara za a yi ko. To haka yan salafiya suke muna wannan zamani. Gashi nan manya sun karwaito sun aikata, mu bi kawai, ba ruwan wani bincike kuma wancan waye mai gaskiya, waye yana so ya san mai gaskiya tsakanin Abu Hanifa da Malik. Dan primary ne fa, ga professor da professor suna mujadala, sai wani ya ce musu, dan primary ya ce kai wancan ne mai gaskiya. Kun gane? Saboda haka rahama ce ta Allah. Na ɗaya, in ka ba da hukuncin salaf ka huta. In ka ba da hukuncin salaf ka huta, kana da hujja wurin Allah. Domin Allah ya nuna mana, manzo Allah ya ce muku iqtadaw bil ladzina min ba'di khairun nas qarni madi. Allah kai ka ce muna mu bi su, ya Allah mun bi su. To amma kai rigima, kai kan karambanin kanka, to ka shiga uku, domin za a maka hisabi da ijtihadin ka. Ashe gara mu koma abinda suka riga suka yi, mu tsaya. Shi sa Malik ya ce ba abinda zai gyara wannan al'umma sai abinda ya gyara na farko. Saboda haka mu bar wayannan hadisai da aka bari mutashabihat, ta'wilat, duk mu bari, mu tsaya akan abin da suka yi. Insha Allah za mu samu guzuri wurin Allah. Lokaci yayi ko? To kuma muna so da in za mu yi addu'a Allah kawo muna zaman lafiya cikin ƙasar nan, kuma Allah cire fitina tsakaninmu. Allah ya sa yi zaɓe a ƙare lafiya. Yawa.
To, bismillah. Oh, kuma akwai, oh.
Allah saka da Malam, wannan ya ce wanda yake cikin garin Makka sai niyya yin umra, sai bai je Tan'im ba, ya dawo, ya ɗauki niyyar shi daga masaukin shi.
Amin. Daga masaukin shi.
Eh, su umra shi ta yi?
Sai ya hil. Ba a yin nusuk, ba a yin manasik sai an haɗa biyu, alhil wal haram. Abin da ya sa in hajji ne daga masauki ko daga masallaci kake ɗaukan ihrami, domin Arafat da zaka hil ne, shi yasa ake yi. Amma umra tun da cikin Makka ne ake ɗawafi ake sa'ayi, to in ka yi ta daga gidanka, ina ka haɗa hil? Sai ka je Tan'im. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yasa Aisha za ta yi umra, sai da ya ce ta je Abdurrahman ya kai ta Tan'im ta yi, domin ta haɗa hil wal haram. Saboda haka wannan mene akan shi? Sai ya yanka hadiya, a fidiya, sai ya yanka fidiya domin ihramin shi bai kullu ba da kyau.
Malam, wannan ya ce a kan maganar niyya da talbiya, malam ya yi bayanin cewa mutum zai iya ɗaukar niyya daga Jidda. To mu a lokacin da muka tafi namu aikin hajji, wasu sun ɗauki niyya daga nan Najeriya sun shiga ihrami, wasu kuma sai da aka cikin jirgi aka ce an zo miƙati, saboda haka kowa ya yi niyya. Sannan wasu sun ɗauka a Jidda. Ya ce to malam, mu da muka yi niyya a cikin jirgin sama, me matsayin namu?
Dukkanku iznillah, insha Allah, dukkanku niyyar ku ta yi, sai dai wa'yansu sun wahala, wa'yansu sun samu sunna. Wanda ya samu sunna shine wanda ya sauka Jidda, ya yi wanka, ya yi raka'a biyu, ya hau motar shi fa a halla, sannan ya fara talbiya. Kaga ya haɗa sunnar shi ba? Kai da kake jirgi ka samu wayannan kai, kuma ga wahalan kyalle, amma kuma ta yi. Wanda ya daga Kano ta yi.
Malam, wanda ya ce shi yana da yawan sha'awa, ya je aikin haji a lokacin da ake ɗawafi kuma sha'awar shi ta motsa, kuma gashi ya samu matsala, shin zai ci gaba da wannan
Fala rafata fala fusuqa wala jidala hajj. Eh, me to ta motsa, me yayi?
Ya ce to a nan yaya zai yi ibada shi, ko zai haƙura da aikin haji ne kawai ya dawo?
A'a, me yake nufi? Sai ya tafsili. Mazi ya fito mishi? Mani ya fito mishi?
Bai bayan haka malam.
To sai in mazi ya fito mishi, alwala ce kawai ta karye, kuma alwala wajiba ce a ɗawafi. Saboda haka sai ya sake alwala, ya sake ɗawafi. Amma inda yana Najeriya yanzu ya tuno, to sai ya koma ya sake wannan umran in bai yi ta da alwala ba. In mani ne ya fito mishi kuma da gangan yayi wannan tafkirin da gangan, to ya ɓata wannan umra, sai ya yi abin da Malik ya faɗa yanzu, ya cika ta, ya yi ranka rago, kuma ya yi wata daga miƙatin da ya ɗauko waccan. In hajji ne shi ma haka haka.
Malam, wannan bai cikin maudu'i amma tana da muhimmanci. Ya ce magana da Malik ke cewa al'amuru indana, wai wani malami ya ce Malik yana nufin da shi da wani malami ne ko ba malamin Madina ba. To malam ya saka haƙuri.
A ba za a ba shi raddi ba wannan. Wannan ba malami ba ne. Wannan ba malami ba ne.
To sai wannan bawan Allah ya ce yaron shi ya samu soja, malam ya sa shi addu'a. Sai kuma wani almajirin wannan makaranta, Malam Abdulkadir ne Ibrahim, ya ce an mishi haihuwar jikoki guda biyu, an sa musu Halima da Ibrahim, Allah ya sa malam ya sa addu'a.
To Allah ya raya mana su gaba ɗaya, ya sa su min ahli sunna. Ayo. Malam Bello.
Ya bayani shi aikin hajji da umra kafra.
Kai?
Kankare zunubi.
Eh, eh.
To sai kamar guda kala uku ne. Akwai na kuskure, akwai na mantuwa, akwai na ganganci. Har da ganganci. Kai saboda wasu suna ma kaman yi wa Allah wayo. Sai su ta bala'i a duniya, su samu Allah. Su samu Allah, sai su ba
To ai an ce shurutu tauba akwai su ko? Al'azm ala alla ya'uda ko? Sannan kuma annadam ala ma fat. To amma wanda ya da gangan, to ai kaga ba bai niyyar tuba ba. Amma wanda ya je umra da niyyar Allah ya kankare mai zunubi, ai tuba ce, istighfari ne dukkan shi. Kaga bai niyya ba wannan dama.
Wanda yake abu da gangan, to wannan ai bai niyya ba. Sai dai inda yayi da gangan, amma yanzu da gaske cika sharuɗan tuba, to Allah zai karɓa. Wallahu afuwun ghafur.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الخير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka ba mu kyakkyawan zaman lafiya a wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ya dawo da limaminmu lafiya. Wanda suke cikin matsala ko an yi kidnapping da su duka na Najeriya na musulmai, Allah Ubangiji ya fito mana da su. Masu yin halin Allah ya shirya da su. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ƙaro arziki zaman lafiya, Allah ka warkar da marasa lafiya mu. Malam Allah ya mai sakayya alkhairi. Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Masu wannan irin aiki da suka assasa shi, Ubangiji Allah kai rahama kaburburan su. Masu rai Allah Ubangiji ya haɗa mu gidan aljanna. A karanci Fatiha baki ɗaya, Allah ya karɓa mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
Akwai matan wannan
To, amma
uwar gidan shi ta rasu.
Ta Allahu akbar. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma uwar gidan Malam Lawan Abu Shak, Malam Lawan Abubakar. A sanya ta cikin addu'a, Allah ya ji kanta. A karanta salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da qul huwallahu, Allah ya cika ma'auninta da sauran al'ummar musulmi duka baki ɗaya. Shi kuma Allah kai rahama kabarinsa, Allah ya ji kansa. Kuma Allah ba mu cika da kalmar shahada. ربنا آتنا. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.